Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji 'yan sandan Isra'ila sun cafke masu zanga-zanga a Tel Aviv, ciki har da 'yan uwan waɗanda Hamas ta garkuwa da su. An yanke wasu hukuncin kisa kan kisan jagoran 'yan adawa a ƙasar Tunusiya. 'Yan adawa a jihar Kano, Najeriya na ci gaba da cece kuce kan mika sunan ɗan jagoran Kwankwasiya da gwamnan jihar Kano ya yi a matsayin kwamishina.
Abba, baka da abin da zaka ƙara gaya mutanen Kano mu yadda da kai. Kun nuna mutanen Kano kuna son ku yi adalci, ga 'ya'yan talakawa nan azube, ka wayi gari ka zo ka ce ka ɗauko ɗan mai ƙarfi a ƙara masa ƙarfi. A to ita ku da 'yan jam'iyyar NNPP ko kuka je ko kuka san wahalar da kuka yi.
Gwamnan jihar Zamfara ya gana da shugaban Najeriya kan matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a jiharsa.
Wanda kuma tattaunawar ta yi amfani ƙwarai da gaske, don ya bani tabbacin cewa da ikon Allah zai yi duk abin da zai yi ya taimaka mana a jihar Zamfara don mu samu sauƙi.
To amma kafin rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. 'Yan uwan waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza na daga cikin waɗanda 'yan sandan Isra'ila suka cafke a lokacin da suka yi zanga-zanga a birnin Tel Aviv bayan tattaunawar tsagaita wuta ta baya-bayan nan ta rushe. Suna dai buƙatar gwamnatin Isra'ila ta matsa ƙaimi domin kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwar da su a lokacin da Hamas ta kai hari a kudancin Isra'ila kusan watanni 6 da suka gabata. Tun da fari ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant ya fara tausasa harshen sa kan rashin jituwarsu da Amurka kan yadda suke tafiyar da yaƙin na Gaza.
There's growing frustration in the Biden administration with the way Israel is conducting the war in Gaza.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Biden na nuna damuwa kan yadda Isra'ila ke tafiyar da yaƙin Gaza, inda yanayin jin kai ke ƙara taɓarɓarewa. Masu gadin teku a Amurka sun ce ta yiwu mutane shida nan da har yanzu ba a gano su ba lokacin da jirgin ruwan dakon kaya da ke gadar birnin Baltimore sun rasu. Da yake jawabi ga manema labarai, Rear Admiral Shannon Glad ya ce ba lallai ba ne mutanen su kasance a raye saboda zurfin ruwan tekun.
The agencies that were working all day here with helicopters, boats, divers.
Wakilin BBC ya ce hukumomi suna aiki ba ƙaƙƙauta da jiragen helikwafta da kwale-kwale da masu ninkaya. Jami'ai kuma sun bayyana yadda suke aikin cikin wahala saboda zurfin ruwa. A ɓangare guda kuma hukumomin tashar ruwan Singapore da jirgin ya taso daga can sun ce a bara sau biyu ana duba lafiyarsa. Wata kotu a Tunusiya ta yanke wasu mutum huɗu hukuncin kisa, wasu biyu kuma ɗaurin rai da rai kan hannu a kisan fitaccen shugaban 'yan adawa Chokri Belaid a shekarar 2013. Ɗan siyasar mai ra'ayin sauyi da ya yi fice wajen sukar jam'iyyar Islamic wato El Nahda da ke mulki a ƙasar da kuma zargin ɗauke ido kan ayyukan masu tsatsauran ra'ayi. Mutane 23 ne da aka gurfanar a gaban kotu kan tuhumar Mr. Belaid da aka harba a cikin motarsa a birnin Tunis. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi mai alaka da IS ta ɗauki alhakin wannan kisa, tare kuma da wani kisa da aka yi wani kusa a jam'iyyar adawa Muhammad Brahimi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar gudanarwar tarayyar Turai ya shaida BBC ƙungiyar za ta ci gaba da taimakawa Ukraine duk da abin da ya kira barazana da ƙarerayin Rasha. Charles Michel ya kuma jajanta wa iyalan waɗanda harin da aka kai wurin kaɗe-kaɗe a birnin Moscow a makon jiya ya ritsa da su, inda mutum 140 suka mutu.
This is once again regrettable to observe how the Kremlin is trying to use this situation.
Michel kenan yake cewa abin takaici ne yadda Kremlin ke ƙoƙarin amfani da wannan yanayi domin yin ƙarya da kuma amfani da hakan wajen halatta yaƙin da take yi a Ukraine. Shugaba Putin da ya amince masu ikirarin jihadi ne suka kai wannan hari, to amma kuma ya ce suna da alaka da Ukraine ba kuma tare da wata shaida ba. Dubban 'yan Hungary ne suka fantsama titunan birnin Budapest da buƙatar Firaminista Viktor Orban ya sauka daga mukami bayan kwarmata wata murya da wani tsohon ma'aikaci ya yi da kan zargin ministocin gwamnati da dambarwar cin hanci da rashawa. Tsohon ma'aikacin da Peter Maga ya jagoranci masu tattakin daga kotun ƙasar zuwa majalisar dokoki. Tun a jiya Talata ne Mr. Maga ɗin ya mika abin da ya kira tattaunawar da ya naɗa a asirce da tsohuwar matar shi mai suna Judith Varga a bara, wadda ita ce ministan shari'ar ƙasar. A ciki ta yi magana akan yadda kusoshin gwamnati ke sanya hannu dumu-dumu a shari'o'in da ke gaban kotun. Sai dai kuma gwamnatin Hungary ta ce ba za ta ce uffan kan wannan batu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara a arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal, ya ce ya gabatarwa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu sabbin buƙatu da zummar daƙile hare-haren 'yan fashin daji a jihar tasa. A ranar Talata ne dai gwamnan ya je birnin Abuja, inda ya gana da shugaban ƙasar bayan ganawa da mai baiwa shugaba shawara kan harkokin tsaro da kuma babban hafsan tsaron ƙasar. Gwamnan ya shaida BBC cewa bincikensu ya gano cewa ana kwashe wasu daga cikin sojojin da ke jihar ta Zamfara tare kuma da sauya musu wurin aiki, inda ya ce ya nemi a ƙara yawansu a jihar. Ga dai abin da ya shaida wa manema labarai bayan ganawa da shugaba Tinubu.
Kamar yadda ake gani jama'a, yau a matsayina na gwamnan jihar Zamfara na zo Villa na ga shugaban ƙasa Mr. President don na faɗa mashi irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro a Zamfara, wanda kuma tattaunawar ta yi amfani ƙwarai da gaske don ya bani tabbacin cewa da ikon Allah zai yi duk abin da zai yi ya taimaka mana a jihar Zamfara don mu samu sauƙi. Saboda me? Idan ka duba yanzu kusan duk wannan matsalolin da ake samu a kusan arewa, abubuwa yana faruwa daga Zamfara ne. Saboda haka idan muka yi ƙoƙari aka yi wani abu wanda zai kawo sauƙi, to kusan duk arewacin Najeriya insha Allah za mu samu sauƙi. Saboda haka na ji daɗin wannan tattaunawa kuma na yi farin ciki, kuma ya gamsu da duk bayanin da na mashi kan matsalolin da muke fuskanta a Zamfara na maganar tsaro, wa'ansu wanda ma da bai sani ba, amma yau ya san kusan komi da ke faruwa a wannan jiha tamu.
Gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal. To daga batun tsaro sai kuma na siyasa a Najeriya, inda a jihar Kano 'yan adawa ke ci gaba da mayar da martani kan aika sunan ɗan jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a gaban majalisar dokoki domin a naɗa shi mukamin kwamishina. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne da ya mika sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso domin a tantance shi a matsayin kwamishina, matakin da ke ci gaba da haddasa kace na ci. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Mutum huɗu ne Gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙa wa Majalisar Dokokin Jihar Kano don tantance su a matsayin kwamishinoni da kuma amincewa da ƙirƙirar sabbin ma'aikatu huɗu da suka haɗa da ma'aikatar lura da harkokin jin ƙai da ma'aikatar wutar lantarki da tsaro da kuma ma'adanai. To sai dai ganin sunan Mustapha Rabi'u Kwankwaso ke da wuya, sai jama'a musamman 'yan hamayya suka shiga mayar da martani da cewa dama sun san za a rina, saboda a cewar su suna zargin gwamnatin 'yar gida ake yi. To amma Sanusi Bature Dawakin Tofa, daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano, ya ce babu abin tada jijiyar wuya saboda cancanta aka duba.
Shi Mustapha Rabiu Musa ya cancanta a matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa na ɗan Najeriya, a matsayinsa na kuma mai ilimi, gogaggen ɗan kasuwa, kuma wanda ya yi ayyuka a gwamnatin tarayya da kuma kamfanoni daban-daban. To saboda haka wannan ba wani abin tada jijiyar wuya ba ne ba. A harkar naɗi na mukamin gwamnati, abin da ya fi komai muhimmanci shine naɗa wanda ya cancanta kuma zai iya aikin da aka sa shi, wanda kuma kowa ya san sun cancanta. Saboda haka wannan ai ba shi da wata alaka da wani yan uwantaka ko wani mai riƙe da madafan iko.
To sai dai 'yan hamayya na ganin an nuna son kai a naɗa ɗan Kwankwaso mukamin kwamishina. Ahmad Aruwa shine kakakin APC Kano.
Abba, baka da abin da zaka ƙara gaya mutanen Kano mu yadda da kai, domin mun yi imani da cewa wannan jam'iyyar da wannan gwamnatin da kuke yi da Kwankwaso, dama al'amari ne kun da ki ba mutanen Kano, kun nuna mutanen Kano ku na Allah ne, kun nuna mutanen Kano kuna son ku yi adalci. To gashi nan abin da ya koma gida gidan da ake yi. Wannan ba abun da za ku gaya 'yan siyasa wata kalma ba ce. Duk abin da za ku faɗa yanzu mutane kallon ku kawai suke yi. Ka ɗauko ɗan gidan Kwankwaso, tsatsan Kwankwaso, Kwankwason nan yaushe yake juya jihar Kano? Duk abin da ake yi a gwamnatin jihar Kano sai ya ba da shawara ake aiwatarwa. Ka ɗauko ɗansa ka ce za ka ba shi kwamishina, ga 'ya'yan wato mutanen da suka ba da gudunmuwa nan, ga 'ya'yan talakawa nan a zube, ka wayi gari ka zo ka ce ka ɗauko ɗan mai ƙarfi a ƙara masa ƙarfi. A to ita ku da 'yan jam'iyyar NNPP, ko kuka jiyo ko kuka san wahalar da kuka yi.
To amma Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce idan ma zargin da suke yi haka ne, ai ba a kansu aka fara baiwa wani ɗan babban ɗan siyasa mukami a Kano ba.
Tarihin Kano ya nuna cewa 'ya'yan manyan mutane da yawa, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati sun yi kwamishinoni da yawa duk da sunan bila adadi. To wannan ba wani sabon abu ba ne ba.
Amma ana ganin kamar yana da tasiri da faɗa a ji, hasali ma ana zargin shi ke juya gwamnatin shi Kwankwaso.
To ai tasiri ba za ka hana mutumin da yake da experience kamar tsohon gwamnan jihar Kano.
Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tasiri ba, musamman a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa.
Ta tabbata kenan irin manufofi ko wasu abubuwa da ake aiwatarwa a gwamnatin Kano ta NNPP da yawun shi Kwankwaso.
Wannan ba wani sabon abu bane, kamar da mai girma gwamna ya sha faɗa da kansa, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana taimakawa gwamna da shawarwari akan abubuwan da ya kamata a tafi kansa harkar gwamnati. Amma babu wani sa baki na kai tsaye ko wani abu da zaka iya cewa ga wata illa da take da shi.
Cikin waɗanda aka mika sunansu gaban majalisar don tantance su a matsayin kwamishinoni har da Honorable Adamu Aliyu Kibiya, tsohon kwamishinan ayyuka da aka dakatar a baya saboda furta wasu kalamai da ake zargin za su iya haifar da fitina lokacin da ake tsaka da dambarwar shari'ar zaɓen gwamnan Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu sake komawa Najeriya, amma bari mu nufi Amurka, inda masu gadin teku a ƙasar suka ayyana mutuwar mutum shida da har yanzu babu ɗuriyarsu bayan jirgin ɗauko kaya ya rusa gadar birnin Baltimore. Jami'an sun ce za su dakatar da aikin lalaban mutanen, inda yanzu za su mayar da hankali kan gano gawawwaki da sauran tarkacen da ke cikin teku. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Jami'an sun ce rashin kyan yanayi da tarkacen gadar da ta karye a cikin ruwa na zame musu ƙalubale wajen gudanar da aikinsu. A lokacin da yake magana a taron manema labarai, Kanal Ronan L. Butler Jr., babban jami'in tsaro a ma'aikatar 'yan sanda ta Maryland, ya bayyana irin wahalar da suke ciki.
We're doing our very best in some very
Ya ce muna iya ƙoƙarinmu a wannan yanayi da lokaci masu matuƙar wahalar gaske, shi yasa muke yin wannan sauyi. Abin da ba za mu so ba shine mu jefa rayuwar masu aikin ceto da bincike a cikin haɗari, la'akari da yanayin da ake ciki, gashi kuma ba sa gani sosai. Ga tarkacen gadar da ta karye irin su ƙarafa da sauran abubuwa masu haɗari a cikin ruwan. Irin waɗannan ƙarafa na iya hallaka mutum. Yanzu haka akwai mutum guda da ya samu rauni, ana ƙoƙarin ganin ya farfaɗo. Ina ganin zuwa an jima kaɗan za mu sake duba yanayin da kuma abin da ya kamata mu yi domin ganin an gudanar da wannan aiki a cikin tsaro.
In a much safer manner.
Ya kuma shaida cewa a yanzu dai sun dakatar da aikinsu har sai sun tabbatar da tsaron jami'ansu masu ninkaya.
And as I said, we have to cease operations.
Kuma na ce dole mu dakatar da aiki, ba kuma za mu dawo ba har sai mun tabbatar da tsaron jami'anmu masu ninkaya da aikin ceto da ke wannan aiki. Idan muka yi la'akari da ƙalubalen da ake fuskanta idan mota ta haɗari, ana ƙoƙarin fito da mutane da ke ciki, ina ga za a iya fahimtar abin da nake nufi da kuma wahalar wannan aiki, musamman idan yanayin ba shi da kyau saboda tsananin sanyin ruwa, gashi ba a iya ganin komai. Jirgin dakon kayan da ya taso daga Singapore ya daki gadar ne bayan ya ƙwace daga hannun matukansa, jim kaɗan bayan barowarsa tashar jirgin ruwa ta Baltimore. Mutum shida da ake cewa sun mutu ma'aikatan gini ne da ke aikin gyara akan gadar lokacin da ta rushe.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To da muka koma Najeriya, yayin da ake ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayyar ƙasar da kuma jihohi da sauran masu ruwa da tsaki kan su sake nazari kan kuɗin aikin hajji na shekarar nan da aka ƙayyade wa maniyata za su biya da kuma wa'adin da aka sanya na biyan kuɗaɗen. Dan majalisar dattijai Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ce kamata ya gwamnatoci su tallafa wa maniyatan da za su je aikin hajjin a karon farko domin sauke farali. Ga ƙarin bayanin da yi wa Buhari Muhammad Fage.
Kirana shine gwamnatin tarayya da kuma gwamnoninmu na arewa musamman da kuma wayansu jihohin da ake da musulmai da yawa wanda suka ɗora niyan zuwa haji bana, da su tashi su yi mitin na gaggawa kuma su ba da tallafi mahajjatan da suka yi niyya bana, tunda a nan a lokacin da ake ciki yanzu ana mawuyacin hali, kuma musamman mahajjata da za su je haji na fari wanda sun yi shekara da shekaru suna tara turonsu da sisinsu don su cima burin ɗaya daga cikin pillars na Islam. Don Allah su yi mitin na gaggawa su cika kuɗin da aka ce za a cika don mahajjatan Najeriya su samu zuwa bana.
In kai magana cikon kuɗi, mahajjatan nan fa da yawa, ya za a ce daga miliyan 4.500 zuwa yanzu miliyan 8, ai cikon da yawa ko?
Cikon ba yawa, cikon da aka ce yanzu za a yi a gwamnatance shine miliyan 1.900, kusan miliyan 2. Wannan babban kuɗi ne a wajen musamman mai ƙaramin ƙarfi wanda ya tattara ya shekara da shekaru yana tara kuɗi je haji, ya samu wannan daman ya biya da ƙyar, don haji yanzu da bara da na bana.
Ya ninka sau biyu, duk da haka sun yi tattali sun biya. A ce kwatsam kuma a cikin sati ɗaya ana so su kawo ƙara, su ƙara miliyan 2. Wannan ɗin gaskiya ba za su iya ba, lokacin ya yi kaɗan. To gwamnati ya kamata ta ba da tallafi tunda ta saba ba da tallafi akan wayansu abubuwa daban.
Kana maganar jihohi, gwamnatoci su sa tallafi, su ma kamar suna kukan babu kuɗi, kuma ga yawan mahajjata.
Eh, in ka duba kuma wato Buhari, yawan mahajjata da za su tafi bana ba su ma da yawa, 50,000 ne, ba su kai ma 50,000 ba. In ka duba kamar bara ko shekarun da suka wuce, akwai jihohi da suke samun mahajjata sama da 10,000. To amma na a arewa gaba ɗaya wanda tafi yawan mahajjata da suka biya suka yi niyya shine a Kaduna, wannan ma bai kai 5,000 ba, 4,656 ne. A Borno ba su kai 2,000 ba, Kano ma da kake gani ba su kai 3,000 ba, don 2,906 ne. Akwai lokacin da mahajjatan Najeriya sama da 100,000 suna zuwa, amma wannan tattalin wanda za su je bana wanda suka biya kuɗin su 48,000 ne. So ina ganin akan cewa duk da halin da ake ciki yanzu, gwamnatocin nan da za su iya su ɗore su cika sauran kuɗaɗen nan.
Kana ta magana akan waɗanda za su je da fari, wani duk da komawa zai yi, watakila ya fi shekara 10 bai je ba sai yanzu.
A ban ce kara ba da mahimmanci ba, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau ɗaya ya yi haji. Saboda haka idan mutum ya samu dama ya yi haji, gaskiya ni bana goyon bayan akan cewa a bashi tallafi, amma emphasis ɗin da nake bayarwa shine akan wanda ba su taɓa zuwa haji ba. Ni ban ga yawan sa ba, in kaman a ce gwamnati ba za su iya ba, wannan shine daban.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, mai wakiltar Borno ta Kudu. To sai kuma mu ce yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa a cikin waɗanda 'yan sandan Isra'ila suka cafke masu zanga-zanga a birnin Tel Aviv, a ciki har da 'yan uwan waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. To madalla. Shekaru aru-aru da suka gabata, sana'ar ƙira na cikin tsofaffin sana'o'i masu ɗimbin tarihi a ƙasar Hausa. Sai dai kuma duk da karɓuwarta, tana fuskantar ƙalubale da sauyin zamani da kuma rashin tallafi daga ɓangaren gwamnatoci domin zamanantar da ita. Zubairu Ahmad ya ziyarci wasu wurare da ake ƙira na gargajiya a jihar Sokoto, inda ya duba irin ci gaban da sana'ar ta samu a yanzu da kuma wasu matsalolin da take fama da su. Ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
A nan ina ɗaya daga cikin maƙerar da ke nan kasuwar Kara a birnin Sokoto, inda a wannan zauren da ake ƙira, a hannuna na dama na ga tarin kayan da aka ƙera nan kamar kwasa da hauya da wuƙaƙe, wato waɗanda ake amfani da su a gona da kuma gida. Ƙira, tamkar yadda aka santa a ƙasar Hausa, da daɗaɗɗiyar sana'a ce da ta zama tamkar rigar sawa ga Hausawa wadda suka gada tun daga kaka da kakanni, kuma tasirin ta yake a sarari tun daga amfani da fartanya wajen noman abinci ya zuwa wukar mahauta da makaman kare kai a fagen daga da na farauta da kayan ado na dawaki. A galibin ƙasashen duniya, ciki har da Afirka, makera na da kima da martaba da ta kai sarakuna ma na neman zama da su, kuma duk garin da aka assasa to makera na sahun gaba wajen kafuwarsa. Hasali ma dai makera na da cikakkiyar shaida daga al'umma dangane da ayyukansu masu alaƙa da kusan komai na rayuwa.
Ni dai wannan aikin na makera dai cikin tashi, ko in ce ma gado ne ni. Saboda
Malam Sambo Abubakar makeri ne da na tara a makerarsa da ke kasuwar Kara a jihar Sokoto. Ya gaji wannan sana'a tun yana yaro ƙarami.
Saboda babana ana kira ne Umaru Tinka mai mura huce eh. Ƙannena da ɗiyana da yannena duk cikin muka sana'ar muke. Cikin muka sha, cikin muka lalurorin mu, alhamdulillah rabbil alamina, haka muke ta yanzu haka. Akalla dai Allah so ina ganin na kai shekara 30 da wani abu ina cikin wannan aikin na ƙere-ƙeren.
To ko za ka iya mana bayanin yadda kake gudanar da ita wannan sana'a ta ƙira?
To, sana'a ƙira da muka gudanar shaida ya kama daga yanayin aiki ko wani iri za ka yi. Irin galmar shanu, galma ga ta dawo da an ka sani da sauransu. Sannan kuma akwai ƙere-ƙere irin na yuƙa, aski misali da sauransu, da yuƙaƙe irin na horon zawa da na masu ayyukan gida duk muna yi.
Bugu da ƙari, makera sun rabu kashi biyu: makeran babbaku da ke samar da kayan aiki a gona da suka hada da kwasa da garmar noma da gatari da lauje ya zuwa kayan doki waɗanda suka hada da linzami da mataki da ma kayan kiɗa. Baya ga wuƙaƙe da akan yi amfani da su wajen yanka abubuwa da dama a gida. Sai ko makeran farfaru da suka mayar da hankali wajen ƙera kayan ado irin su awarwaro ko mundaye da zobba da sarƙoƙi, sai kuma aska ta aski da sauransu. Tamkar da hantsi ke leƙa gidan kowa, haka ma kayan makeri.
Faruku Abubakar ya bayyana matsayin makera a wurinsa.
Makera na gargajiya suna taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu. Muna amfani da yuƙaiƙai nasu, in ba da su ba kaga irin kaya abin za a yanka mana kayan miya, ko kuma irin mutum ya ɗan ci wani irin nama haka, wani abu, ko kuma irin ma musamman ce ba irin ga sallah ta layya haka. Yanzu ana yin yuƙa ta kamfani, kuma kana ganin ga tana ana saisuwa, amma sai ka zo ka sayo ta, in ka zo ga wannan yinin ba ta ma ƙare ma aikin da ya kamata ta yi ma, sai ta dallashe, kuma ya kai ta makera makin a ɗaɗa sai ta tsage.
Wato wannan yana daga cikin, duk da yake kira ana ganin kayan makera kamar na da ne na jiya, wato har yanzu dai ana yi da su.
Kayan makera halin da shi har yanzu da su ake yi, kuma su ka taka gagarumar gudunmuwa ga rayuwar mu magidanta gaskiya.
Ba magidanta kaɗai ke musabiha da hannun dama da makera ba, mahauta ma ba a bar su a baya ba. Basiru ɗan dare mahoci ne, ya ce da ba domin wukar makerin gargajiya ba da sun yi kwantan nama.
Gaskiya sun yi aminci, kuma gaskiya su aka sani, kuma sun yi karko, don waɗancan gaskiya a mun sa su karkaciya suke yi, sannan ba su hankurin daɗi kamar irin waɗanda namu na gargajiya. Lalle suke su a original. Gaskiya makeran gargajiya ni suna da amfani garin ƙwarai, don saboda muna kai musu suna wasa mana su. Kuma gaskiya su yi kaifi, ba irin waɗancan kaifi na wanda aka yi wa ga gwamnati ba, don namu sun yi kira ta ƙwarai wadda aka dada su kuma su yi kaifi. Kuma gaskiya a dan ba su kai kanmu ba su da wani dogon lafsin.
Wato dai a taƙaice dai kai amfana dai.
Gaskiya ni suna da amfani garin ƙwarai da gaskiya na kira.
Idan ka kula, sana'o'i na samun ci gaba, alal misali noma ma kaga an koma ga noman zamani maimakon dukawa da garma. Me yasa ku ba ku juyawa ku koma ga wukaken kamfani waɗanda ana ganin suna da kaifi sosai fiye da waɗannan?
Gaskiya wukaken kamfani ba su da kaifi a namu. Makeran gargajiya sun hiɗaɗa su su ɗaɗu. Waɗancan na waɗanda kake nufi kuma a dan an ka ɗaɗa su za su cirewa kuma su karkace. Don haka ga makera na gargajiya suke da su ɗaɗa su yi kaifi, kuma waɗancan a dan an kasa su gauta shi kenan, kuma ka san ba su da wani tasiri haka nan.
Na tambayi Malam Sambo Abubakar, shin ko me yasa ake rububin kayan da suke kerawa a maimakon irin na nasara?
Mu kayan mu suna da garanti saboda mu karhe muka sa na ƙwarai, su kuma kamfanin sitil suka sa, shi kuma sitil gauci gare shi, in ya jiwo ya balle ya kai, in kan matsa mai ko wurin daji ma aka kawo mana shi sai ya cage.
Duk da yake ka lissafa wasu daga cikin kayan da kake kera, ko za ka yi mana ƙarin bayani baya ga irin garma da ake amfani da ita a fadama, waɗanne irin kayan ne kuke kerawa?
Ƙere-ƙeren mu suna da yawa, da yake zamani ya shigo yanzu, ko ba haka ba? Yanzu da yake zamani ya canza, lokaci ya shigo, alaƙar dare mun ƙara samun fasahohi iri daban-daban waɗanda akan wani su wurin hasa wuta.
Yanzu kamar shi wannan ƙarfe na gana amfani da shi wajen ɗauko ƙarfe a cikin wuta saboda kada mai kira ya ƙone, ya sunan shi?
A wartaki.
Eh, shi ake kira a wartaki.
Shi ake kira a wartaki.
Eh, sai wannan kuma da kuke buga ƙarfe samanta.
Ita an uwan makera kenan wadda aka kashewa ƙasa.
Na'am.
An ka aza ƙasa, an ka kashe ta ƙasa, sai a ɗauko ƙarfe in na zahi na sai a aza shi sama, sai a ɗauko amale shi in babban ƙarfe na wanda aka so a yi wani babban aiki. In an ka lullusai ya yi taushi, sai a ɗauko amale shi, ainihin suna ne wanda muka ake don guduma hamomin bature na. In wanda ba aiki ne na ba, in ya taɓe shi, shi sai zahin nashi ya mai oba kamar zai cuta mai.
Da yake wannan sana'a ta daɗe shekaru aru aru ana yin ta, kuma gashi har an shigo wannan zamanin bata sauya ba kamar yadda aka santa. Ko akwai wani ƙalubale da take fuskanta?
Eh, muna kira ga gwamnati ta taimaka mana in mun ka taho irin part na mota ko wani iri, ba sai an zo wani wurin bai ake ba. Irin obun na masu gashin buredi da ket wanda aka tashi nan Sokoto sai an tafi Kano wani lokaci ko Kaduna Fanteka a sayo shi, ba sai an tafi ba, ba sai an tafi a tafi wani wuri mun muna yi. Sannan irin filoli wanda aka yi design na zamani, kaga wannan ga abubuwan da yanzu gwamnati ta shigo ta taimaka mana ko da jari ko kuma da wani abu mai kama da haka nan, ka gani mu sai mu samu ci gaba ga sana'a mu, kuma gwamnatin ma da ma samun wasu abubuwa na shiga yan Allah kadar abin ya faɗaɗa.
Masana tarihi da al'ada sun bayyana ƙira a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan sana'o'in ƙasar Hausa. Farfesa Aliyu Muhammad Bunza malami ne a sashen nazarin harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ga kuma abin da yake cewa.
Ƙira a wajen Bahaushe babbar sana'a ce, kuma tana cikin abubuwan da malamanmu ke su ne jigajigan sana'o'in ƙasar Hausa. Sai kuma su kuma magabata na cewa yana cikin jigajigan sana'o'in mazauna duniya. Duk wanda ya zaune duniya To ya amfani da ƙira, kuma ƙira ta amfane shi. Mun san ya koma ga malumma al'ada sukan ce ai zamanin da gaba ɗaya da ƙarfin tuwo ake kama dabba a ci. Har aka samu zamanin da aka yi zamanin dutse. An yi zamanin dutse na farko da zamanin dutse na biyu. Ana sarrafa duwatsu akan matsayin makamai. Har aka zo ga zamanin da ake kira zamanin ƙarafa, Iron Age.
Da yawa akwai hasashe da kirdado da ake ta yi domin gano asalin ƙira. Malaman tarihi sun nunar da cewa ƙira ta sama asali ne daga yankin Gabas ta Tsakiya a ƙasashen Iraki da Sham da kuma wasu sassa na ƙasar Turkiyya. Sannan daga baya ta bazu a sassan duniya da suka hada da Asiya da Turai. Shin ko a wani ɓangare na ƙasar Hausa ƙira ta samu asali? Ga Farfesa Aliyu Muhammad Bunza.
To asalin ƙira ƙarfe, shi kuma ƙarfe ga tarihin ɗan adam a cikin littafin Linjila da Qur'ani babban abu ne, domin cikin Alƙur'ani har da sura ke akwai musamman suna mai suna sura ƙarfe. Za ga cewa irin ƙasa ta ƙasaita Gobir ga yaƙi. Ai akwai wani ra'ayi na malaman al'ada cewa ita kalmar Gobir ɗin kanta kalma ce ta Girkanci mai nuna tagulla. Wani an kuma a cikin duniya West Africa Gobir an fi ko ina samun sa. Kaki ba ɗan ƙaramin labari ba ne. Duk abin da ya ginu a ƙasa suna sana'a na manyan sana'o'in Bahaushe na noma, za ka ƙira ke jagorantarsa. Sassaƙa ƙira ke jagorantarsa. Mu fara tun daga yaƙe-yaƙen da aka na duniya. Ba wata ƙasar da ba ta cikin jahiliyar yaƙi ba. Kuma jahiliyar yaƙin gaba ɗaya makami ne ake amfani da shi na faɗan yan uwa. Ba ƙasar da noma bai taimaka ma, musamman noma a duniya an fara shi a Misra. Noma ko ba yiwuwa da yatsun hannu, da ƙarafa za a yi shi. Ɗan adam in ya rayu shi na buƙatar wata wayewa ta samun natsuwa a jikinsa, musamman kaciya, musamman aski, musamman ƙaho in akwai ciwo, musamman kyakkyassu an samu targaɗe. Da ba maƙera ina za a yi su?
Shin su ma makera suna da sarakuna ko shugabanni kamar yadda sauran masu sana'o'in gargajiya ke da su?
Kwarai, saboda muhimmancin ta yasa Bahaushe a ko ina ke da ƙauye aka kafa shi akwai sarkin maƙera. Sarkin maƙera kuma yana zama cikin masu naɗa sarki da tuɓe shi. Domin ba don ƙira ba da ba a kawo gari, don gari me ake yanka shi, me ake cewa sai a ce an sari gari kaza. To da me aka sare shi? Dole da kayan ƙira aka sare shi. Ai ko cikin waƙar Bagauda da aka danganta ga tarihin Kano, cewa waƙi na cewa Bagauda shi ya sari Kano, tana dajin ta sannan babu kowa, shi ya sari Kano. Kenan in tana daji an sai an sare ta, kayan sar da me za a yi? Ya dubi tsohon tarihin Bahaushe na Barbushe da Tsumburbura. Za a ga a nan saman dutsen Dala nan ne mutane ke zuwa daga birnin kudu, suna zuwa nan suna ɗiban ƙarhen tama. Har aka waye gari wuri ya zama cibiya ta ƙarhen tama tun gabanin Kanawa su zama cin Kano. Ka kenan ƙira wani mabuɗin arziki ne. Na ɗaya za a samu ƙarafa. Na biyu akwai zinari. Na uku akwai tagulla. Duk da ƙira ake samun su.
Wannan matsayi da ƙira ta samu kanta yasa ake mata kallon 'yar gaba-gaba. Kazalika sana'a ce da ya dace a alkinta domin taka ne kaɗai za ta ci gaba da zama mahadi mai dogon zamani. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
Ta bai da a gaida Zubairu Ahmad. To da yake muna da sauran lokaci, masu sauraro, idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu abubuwan da na nema daga wajen shugabannin tsaro, in ji gwamnan jihar Zamfara. Wannan bidiyo ne za ku iya zuwa ku gani. Sannan akwai labarin wasanni inda wato Barcelona ke zawarcin Haaland, sai kuma Arsenal na son Osimhen. Sannan kuma akwai labarin da makwallafa da ke cewa ko sayarwa 'yan canji dala zai iya farfaɗo da darajar naira. Akwai abubuwa biyar da ke faruwa da tattalin arzikin ƙasar China. Sannan kuma akwai ƙarin kuɗin kujerar hajji bai shafi masu adashin gata ba, in ji hukumar alhazan Najeriya. To kuma a cikin shirin kun ji cewa 'yan sandan Isra'ila sun cafke masu zanga-zanga a birnin Tel Aviv, ciki kuwa har da 'yan uwan waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. An kuma yanke wasu hukuncin kisa kan kisan jagoran 'yan adawa a ƙasar Tunusiya. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai kuma da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar za mu dawo a cikin shirinmu na rana. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin kamar yadda kuka ji shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.